Dan Allah dan Annabi kuma share wannan bidiyo, saboda ana son ya isa gurin gwamnatin jihar Zamfara da kuma gwamnatin Najeriya baki ɗaya. Please and please, dan Allah fa, ba dan ni ba, dan wayannan mutanen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna kira ga gwamnatin jihar Zamfara, ko kuwa in ce gwamnatin Najeriya baki ɗaya, da su dubi da wayannan mutanen. Dan Allah dan Annabi ku taimaka musu, wayannan mutane suna buƙatar taimako. Saboda za ku iya gani suna kira ga gwamnati cewa da dan Allah a zo a sulhu, a taimaka musu. In za ku yi duba kafan mutane, wayannan mutane kafan su duka an samu sarka ne a dukkan su a wurin an samu sarka. Saboda haka al'umma ko kuma ce gwamnati da ku taimaka, ku taimaka musu, suna buƙatar taimakon ku. Dan Allah gwamnati ku taimaka musu. Wallahi tallahi in kun duba wannan kauye ɗaya kira ku kwashe duka. Gwamnati da ku taimaka wa mutanen nan, ku yi sulhu da wayannan mutanen a sake su. Yaya ce yan ta'adda sun fita sun kama mutane a cana kallon su, mu ce kowa babu. Gwamnati ta duba ma wayannan mutanen, ta taimaka musu please. Mutane ne da aka kama a kauyuka daban-daban aka tara su a wuri ɗaya, sannan kuma sun ba su damar su yi magana da cewa su kira gwamnati da za su sulhu tsakani. Ubangiji Allah kyauta.
Mu dai da muke nan mun riga mun gama karatu abin da yake faruwa. Rashin a tsaya a fahimci juna ne shine tsakani. Don wallahi mu shugaban wannan wurin, abin da ya nuna muna, yana nuna muna kaman shi ana son a nuna mun shi ba wani abu ne game da gwamnati, gwamnati, gwamnati. Yana a shirye yake shirya da gwamnati a yi sasanci, sannan kuma a samu maslaha da kowane ɗan al'ummar jihar Zamfara. To muna kira ga gwamnati, mu wani yaƙi da za a ke cewa ana yi, wani meme da ake cewa ana yi, mu duk ba wannan ba ne gaban mu. Don girman Allah a fuskanci halin da muke ciki yanzu. Wannan daban da muke, akwai aƙalla mutum 150, akwai wata 200 da wani abu, akwai suna nan kala-kala. Ya za mu yi da rayuwa? To shi ne ni dai ina ba da shawara, sannan kuma ina kira ga gwamnan jihar Zamfara ya sani fa shi fa mutum ne, mu ma mutane ne.
Miƙe tsaye.
Yake mutum.
Miƙe tsaye.
Mutum ne kamar yadda muke mutane, mu ma mutane ne kamar yadda yake mutane. So don Allah ta ya dubi kowa, mu adalci dai na shugabanci, a dubi Allah, a dubi halin da rayuwar al'umma take ciki, a duba. Wallahi.
To sai a yi. Miƙe tsaye. Miƙe tsaye.
Assalamu alaikum. Ya jama'a jihar Zamfara. Don Allah don Annabi muna kira gare ku, ku dubi halin rayuwarmu, ku dubi yanayin da muke ciki ga rayuwarmu, ku dubi cewa halin da duk ɗiyan talakawa ne, kuma ɗiyan talakawa su kun ka sun kai tsaye sun ka zaɓe ku, ba magana kuɗi, ba magana kuɗi kai ba, don mi? Don samun ci gaba. To su ɗiyan talakawa ba su samu ci gaba. Don girman Allah a taho a nemi sasanci, a tsaya a yi sasanci, kowa ya san matsayi ne, a ba kowa dama ta ya wala. Su Fulani a ba su dama su je su yi abin da suka so, mu Hausawa su ba mu dama mu shiga cikin daji mu yi abin da muka so, mu samu sukuni. Akwai yarjejeniya tsakanin talaka in Bahillace da Bahaushe, akwai amintaka kwakwara, amma yau ta yanke. Don haka don girman Allah ku dubi rayuwarmu, ku ceci rayuwarmu halin da muke ciki yanzu. Mu yanzu nan ne rukume mu nan mu tsakanin Kyambarawa da Maguru da Dogon Daji da Gidan Gardawa, wallahi da Kurya, mun kai mu 200 har banda ƙananan yara, ga muna zube wuri guda. Don hakan ga ku diba, ku dibi ceci rayuwar mu jama'a. In yanzu an ga ce rayuwar mu yanzu nan, ku sani sai Allah ya tambaye ku, sai Allah ya tambaye ku. Don da mun ka an ka ce kun ka hito kun ka ce a zaɓe ku, an zaɓe ku ba don kuɗi ba, ba don mi ba, don dai samun ci gaba. To kaga mu ba mu ci gaba ba, mu ba mu ci gaba, mu mun ci baya, ko ba haka ba? Don haka ku taimaki rayuwarmu don girman Allah.
Sai a to.
Assalamu alaikum.
To wata da je.
Hajiya nan, kalam hajiya ga tan tsohuwa.
Da bi da ɗan tsohuwa. Sai to.
Na tsohon nan mai gida.
Ya ta wurin waya.
Ga nan. Eh, gashi kai ma kai magana. Ai duk magana ce dai ta sasanci kawai. Assalamu alaikum. Ce duk ta sasanci.
Su bibiye mu ma yanzu, su bibi rayuwata.
Ai ba rayuwar ka ne ba, ta rayuwar kowa.
Assalamu alaikum. Ina kira ga shugabanninmu, manyanmu da ke jagorantarmu a bisa haƙoƙan da Allah ya ɗora masu namu,